Lallai duk wanda ya tozarta ni'imar Allah zai ɗanɗana azabar Allah. Watan Ramadan yana cikin muhimmai, mashahurai, maɗaukakan watanni na Musulunci. Lallai bayan Ramadan akwai wasu watannin bayan shi. Misali, watanni guda huɗu da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ishara da su ƙarƙashin fassarar ayar Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce lallai mun ƙaddara cewar akwai watanni guda 12 a cikin kowace shekara, a cikinsu kuma akwai wasu hurum guda huɗu, wasu watanni guda huɗu wanda suke ake ce musu sacred months, a cikinsu babu Ramadan a ciki. Amma nan yana nuna ashe falalar Allah mai yalwa ce akan komai. Shi kuma watan Ramadan wata ne da yana cikin watannin da aka ayyana sunansa a cikin Alƙur'ani mai girma. Wata ne da yake da alaƙa ta kai tsaye da Alƙur'ani. Allah ya faɗa a cikin Suratul Baqara cewa shi wannan wata na Ramadan, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, lallai watan Ramadan shine watan da aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa.
Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu. A yau tashar ETN, wato Express Television Network, ta shirya tsaf domin kawo muku wani sabon shiri mai suna Manufar Rayuwar Al'umma. Manufar Rayuwar Al'umma shiri ne da zai ringa duba izuwa halin da al'umma suke ciki a wannan lokaci, maza da mata. Inda shirin za mu kawo muku shi tare da shehin malaminmu Malam Abdulƙadir Al-Ahmad, wanda masani ne a ɓangarori daban-daban, musamman a harkar addini. Akaramakallahu, a yi wa masu kallon mu sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu kallon mu, yau malam za mu yi duba ne zuwa da danganin watan Ramadana, wata mai girma ya zo, musamman irin abubuwan da suke faruwa a wannan lokaci. Za ka ga mata da ‘yan mata da samari suna fakewa da zuwa sallar tahajjud, suna yin kuma abubuwan da bai kamata ba. Shin malam, a mahanga ta addini, me za ka gaya mana a wannan gaɓa?
Assalamu alaikum, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, wannan sabon shiri na Manufar Rayuwar Ɗan Adam shiri ne da zai dinga kallon manufofi na gaskiya na kowane abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara rayuwarsa, ya ƙaddara faruwarsa a duniya, da kuma yadda ake amfani da manufar ko ake kaucewa manufar. Lallai ko menene Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi ko ya ƙaddara shi a duniya, akwai manufa a tattare da shi. Allah ya faɗa a cikin littafinsa mai girma cewa kuna zaton mun halicce ku ne don wasa, kuma ba wajen mu za ku dawo ba. A wata ayar yake cewa kuna zaton mun halicci sammai da ƙasai, ya ce ba mu halicci sammai da ƙasai da abin da yake cikin su haka kawai don wasa ba. Lallai kowane abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi, ya tsara shi, akwai manufa a cikinsa, akwai dalili. Ya danganta da yadda aka yi amfani da manufar aka samu alfanu, ko yadda aka kauce wa manufar aka samu matsaloli na rayuwa. Watan Ramadan yana cikin muhimmai, mashahurai, maɗaukakan watanni na Musulunci. Lallai bayan Ramadan akwai wasu watannin bayan shi. Misali, watanni guda huɗu da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ishara da su ƙarƙashin fassarar ayar Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce lallai mun ƙaddara cewar akwai watanni guda 12 a cikin kowace shekara, a cikinsu kuma akwai wasu hurum guda huɗu, wasu watanni guda huɗu wanda suke ake ce musu sacred months, a cikinsu babu Ramadan a ciki. Amma nan yana nuna ashe falalar Allah mai yalwa ce akan komai. Shi kuma watan Ramadan wata ne da yana cikin watannin da aka ayyana sunansa a cikin Alƙur'ani mai girma. Wata ne da yake da alaƙa ta kai tsaye da Alƙur'ani. Allah ya faɗa a cikin Suratul Baqara cewa shi wannan wata na Ramadan, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, lallai watan Ramadan shine watan da aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. A wani gurin ma idan Allah ya ce shahar, yana nufin kawai Ramadan ne, kamar a cikin Suratul Baqara. Allah ya ce man shahida minkum shahra falyasum, wanda duk ya halarci wata to ya azumi. Saboda falalarsa da ɗaukakarsa sai Allah yake kira, in ya ce ma watan shi yake nufi. Kamar yadda Allah idan ya ce alkitab a Ƙur'ani, Ƙur'anin ake nufi. Idan an ce an saukar da abin saukarwa, Alƙur'anin ake nufi. Wannan watan Ramadan wata ne mai falala sosai da aniya.
Hadisai da yawa sun warada, waradal ahadisu kasira, lallai hadisai da yawa sun zo akan falalar Ramadan da kuma yadda ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake mu'amalantar Ramadan. Mashahuri daga cikin su hadisin Nana Aisha, Allah ya yarda da ita, take cewa idan goman Ramadan ya shiga, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana ɗaura kwarjallansa, yana tsayuwar dare, yana tashin iyalansa. Shine inda aka samo tsayuwar dare. Sannan daga cikin falalar Ramadan akwai goman ƙarshe wanda sun ɗaukaki ragowar kwanakin daraja. Da abin da ya sa suka ɗaukake shi, a cikinsu akwai daren Lailatul Qadar, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce ku neme shi a cikin mara na goman ƙarshe. Wannan ya saka dukkan musulmi yake jajircewa da ninka ibada saboda abubuwa guda biyu manya-manya: kwaɗayin rahamar Allah da kuma koyi da Sayyidina Rasulullah. To su dai waɗannan kwanaki na goman ƙarshen Ramadan an kwatanta su da wasu kwanakin da suke da su ma falala da ɗaukaka a gurin Allah, wato kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Malamai sai suka tsaida magana matsaya guda ɗaya, cewar awanni na kwana, awanni na rana, wa'yancan kwanaki 10 na Muharram sun fi falala, amma a awanni na dare kwanakin 10 Muharram ba su da makwatanci a cikin kowane kwanakin dare. Saboda haka su ne mafiya ɗaukakar dare. A cikinsu akwai daren Lailatul Qadar, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce khairun min alfi shahr. Wannan shine ya kawo tambayar, ya ya kamata a mu'amalanci daren Lailatul Qadar? Daga cikin manya-manyan manufofin addinin musulunci dangane da daren Lailatul Qadar, dare ne da Allah ya ba wa wannan al'umma ta Sayyidina Rasulullah wani ‘yantaccen, wani gwaggwaɓa, wani kaɓaki na alheri wanda za su yi amfani da shi gurin ƙulla alaƙa kyakkyawar da Allah, ƙulla alaƙa ta neman biyan buƙatar su, ƙulla alaƙa ta neman gafarar Allah, ƙulla alaƙa ta neman yaye masifu, ƙulla alaƙa ta kiran dukkanin alherai, ƙulla alaƙa ta neman kyakkyawan ƙarshe daga mu ga Allah. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya alƙawarta wannan al'umma karɓar ibadunsu da karɓar addu'o'insu a waɗannan kwanaki fiye da yadda ya alƙawarta a wasu kwanaki. Shi ya saka tun daga kan Sayyidina Rasulullah har zuwa kan malamanmu na baya suka ba da himma ƙwarai da gaske, suka yi dedicating lokacinsu, suka mai da dukkan hazaƙarsu, wasu ma sukan yi tanadi na lafiyar jiki, sukan yi tanadi na abinci mai kyau, sukan yi tanadi na wani abu duk da zai ƙarfafe su su zo su yi wannan ibada a waɗannan kwanaki, gwalagwalan kwanaki. A cikinsu ne a mafi yawan lokaci ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake yin i'tikafi, yake ƙauracewa dukkan abubuwan duniya ya koma ga mahaliccinsa yanda kuma a kansa yake. To sai wannan garaɓasa ta zo har yanzu, sai muka tsinci kanmu a cikin wani yanayi da muka fi kowa yunwa ta wa'innan garaɓasa. Yanayin da muke cikin damuwa, yanayi ne da muke cikin buƙatu, yanayi ne da muke cikin kujiba kujibar da muke so Allah ya yaye mana, yanayi ne da ‘yan matanmu da yawansu suka rasa mazajen aure na gari, yanayi ne da maza daga cikin matasanmu da yawa suka rasa iko na yin aure, su auri ‘ya'yan iyalai na gari saboda halin tattalin arziki. Yanayi ne da ya zo da uncertainties, abubuwa na rashin tabbas, na tsoro, na abubuwa na rashin aminci, abubuwa na rashin abin hannu, abubuwa na rashin kaza da kaza. Yanayi ne in fact da yake saka al'umma cikin ruɗu da rashin sanin ina aka dosa. Sai ya zama mun fi kowace al'umma buƙatuwa da kwaɗaituwa ga waɗannan kwanaki. Sai dai kash, ana dara ga dare ya yi, ga kwanakin, amma shaiɗan ya yi tasiri akan tunanin matasanmu. Sai ya zama an baddala, an lalata, an juya, an wofantar da ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya tallata mana ta hanyar juya hannun agogo. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu wannan ranaku saboda alfarmar shugaba domin mu samu kusanci mu yi ibadu gare shi. Kuma mafi alherin kwanakin shine awannin dare. Sai muka amshi wannan kyauta, sai kuma muka fito yin ibadun daren, sai kuma muka tsaya yin ibadun daren, sai kuma muka hana baccinmu, muka hana idanuwanmu bacci, muka ƙaurace wa shimfiɗunmu. Sai dai kash, a ƙarshen ƙarshe sai shaiɗan ya galaba akan da yawa daga cikin matasanmu. Sai zama wannan lokacin shine lokaci mafi arha, Lokaci mafi wulaƙantuwa, lokaci mafi rashin daraja, wanda da shi za mu yi amfani gurin ƙulla alaƙa mara kyau a tsakaninmu. Lallai mai hankali ya san an mishi kamun ga lokacin da ka ɗauki awannin dare, lokacin da ka ɗauki awannin watan Ramadan, lokacin da ka ɗauki awannin goman ƙarshen Ramadan, ka yi duk wani abu da ya shafi duniya zalla. Magabata suna cewa muna jin kunyar mu roƙi Allah duniya a waɗannan kwanakin. Mafiya yawan addu'o'insu suna yi ne a kan lahira, kyakkyawan ƙarshe da wani abu da zai taimaki addinin Allah. Sai dai kash, mu ba ma roƙon Allah ba. Aka samu wani yanayi da zai tada hankalin mai hankali, ya rikita nutsuwar rikitacce ko ma nutsatstsen, ta hanyar wai a samu wasu suna mai da wannan lokacin lokacin wai da za su yi zance a junansu, lokacin da za su ƙulla alaƙar soyayya, har ma ta kai ga an ƙulla alaƙar mara kyau, alaƙar banza. Wal iyazu billah, a'azana Allahu wa ajarana. Menene tasirin haka? Lallai wannan abu ne mai tasiri matuƙar da gaske, kuma mai tada hankali, kuma mai ruɗe mutum wanda ya zama yana da ƙaramin tunani, ko mai ruɗe mutum wanda ya fahimci Allah, saboda ya ga ana katambalili da wasa da ni'imar Allah. Illolinsa ga su kamar haka. Na farko, ka wofantar da ni'imar da Allah ya maka. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai girma, la tus'alunna yawma idhin 'anin na'im. Wallahi Allah ya ce sai mun tambaye su, kowa sai mun tambaye shi dangane da ni'imar da Allah ya masa. Zuwan mu ƙarshen watan Ramadan, goman ƙarshe, ni'ima ce a bar tambayo. Sai Allah ya tambaye mu ya muka mu'amalance ta, kuma rashin ba da kyakkyawar amsa zai iya kai kowa ga halakar da zai yi da ya sanin da ba za ta gyaru ba. Sannan daga cikin illolinsa shine wofantar da dama ta fita daga cikin damuwa. Lallai wa'innan kwanaki, kwanaki ne masu tsadar da ya kamata dukkan musulmi ya amfani da su gurin roƙon Allah ya ba shi mafita, ya yaye masa masifu, ya yaye mishi damuwa, ya amintar da shi. Sai dai kash, ya zo ya tafi da shi akan wani hanyar ma ta saɓon Allah, akan wata hanyar ta wofi, hanyar banza, hanyar da bai killace abin da Allah ya ba shi na ni'ima ba. Sannan daga cikin illolinsa, lalacewar mu'amala. Da yawa daga cikin ‘yan mata da samari suna ɗauka akwai burga a cikin yin abu na ba daidai ba. Ba su sani ba abin da Bature yake cewa timing bomb suke ɗana wa kansu. Menene timing bomb? Kana gina alaƙa marar aminci tsakaninka da mace. Idan Allah ya ƙaddara rayuwarku da ita ta aure, wannan da kuka yi wani abu da ita a wannan daren, babu lokacin da za ka ce ka tafi ibada ta yadda ibada ka tafi. Babu lokacin da za ka ce ka fita wani guri ta yadda wani guri ka tafi ba na daidai ba. Lallai yana saka zargi, yana lalata aminci da yake tsakanin mutane. Sannan abu na huɗu, yana cutar da waɗanda ma ba su yi aikin ba. Da yawa daga cikin iyaye, da yawa daga cikin mazaje suna hana matansu su fitowa saboda abin da suke gani a gurin matan wasu ko ‘ya'yan wasu suna aikatawa. Wannan kuma cutar ga mujtama'a ce ta musulmi. Ka yi abin da za ka jawo wani musulmi ɗan uwanka ko mai irin shekarunka ko mai irin wani abu naka zargi da tozarci. Lallai wannan ka tanadi amsar da za ka faɗa a gaban Allah, ka tanadi yadda za ka kare kanka lokacin da za a ce iqra kitabaka kafa bi nafsika alayka al-yawma hasiba. Karanta littafin ka, kai wa kanka da kanka hisabi. Abu na biyar da za mu tsaya a kansa saboda yanayin lokaci, yana jawo al'ummar musulunci ƙasƙanci da tozarci da mummunan suna. Muna rayuwa a cikin wata irin rayuwa, wata irin duniya, wani irin yanayi mafi haɗarin masu haɗari. Yanzu abu zai faru, yanzu wani zai bidiyo ya saka a status, kuma idan ka saka shi a social media ba ka da manuba, ba ka da iko na taƙaita wa zai gani, waye ba zai gani ba. A kan haka, duk lokacin da kake aiwatar da irin waɗannan abubuwa, ka ƙaddara kana yin shi ne a gaban duniyar musulmi da waɗanda ma ba musulmai ba. Wani zai ɗauka lokacin da ake ƙalubale na rayuwa irin wannan, wani zai ɗauka idan masallacin ku na wani ƙungiya ne ko na wata ɗariƙa ne, zai zama abin aibi ga wannan ɗariƙar. Idan ma ba haka ba, zai zama aibi ga musulmi. Wani zai ce to ga abin da musulman suke, ga abin da musulman suke a watan Ramadan ɗin.
Watan Ramadan ɗin da suka ce na bauta, gashi nan bayan Ramadan yana cikin shika-shikan da suke cewa an gina musulunci a kansa, yana cikin shika-shikan da suke cewa suna samun gafara a ciki, yana cikin ibadun da suke cewa suna samun ɗaukaka da kariyar Allah a ciki, amma ga yadda suke mu'amalantarsa. Lallai duk wanda ya tozarta ni'imar Allah zai ɗanɗana azabar Allah. Matasa, mu kauce daga wannan abubuwa, iyaye mu saka ido ƙwarai daga wannan abubuwa, masallatai mu yi ɗari ƙwarai da za mu kiyaye waɗannan abubuwa, mu taru, mu taru, mu taru, mu taru, mu gudu tare, mu tsira tare. Allah subhanahu wa ta'ala ka inganta matasanmu, Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka sa mu wanye lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ka sa mu ga wannan wata da farkonsa da ƙarshensa lafiya, kuma ka karɓi dukkan ayyukanmu na kyau a ciki, ka gafarta kurakuranmu.
To, kamar yadda muka shaida muku masu kallo da sauraron mu, wannan tasha ta ETN, wato Express Television Network, za ta ci gaba da duba da irin halin da al'ummar mu suke ciki a yanzu. Masu kallo, ku ci gaba da bibiyar wannan tasha ta ETN, wato Express Television Network. A huta lafiya.